Assalamu alaikum. Sunana Nasiru Abdullahi. Ina zaune a Sabon Garin Zaria. To, abinda zan iya tunawa a waƙi'ar 2014 ta Ƙudus kenan shine kamar dai an dai fara dai muzahara kamar yadda aka saba. An shiga layi, an yi sahu, an tafi kamar yadda aka saba ana muzahara. Ana tafiya lafiya lau, ba wani abun da yake faruwa. An je har inda aka rufe muzahara, an yi addu'a. To, bayan an yi addu'a an tashi ne, a can sai ake samun kamar labarin an samu waƙi'a a baya. To kuma dole ne ta inda aka samu waƙi'a ta nan za a dawo. To an dawo dai, ana cikin tafiya har mun dawo inda aka rufe muzahara. An fara muzahara ne a masallacin Sabon Garin Zaria, sai aka rufe ta a ƙofan masallacin Idi na Ƙofan Doka. To mun dawo inda mu muka ga alamun waƙi'a sai da muka dawo wuraren Kubanni. A wuraren Kubanni cikin masara sai ake ce ma 'yan uwa ai maza a wuce, saboda ana tunanin sojoji suna harbi a ciki, sun ɓoye haka ciki suna harbi. 'Yan uwa da yawa an tafi an wuce nan Kubanni. To kuma sai kuma aka je can wuraren PZ da wuraren Park Road. To su kuma sojoji sun tsare guri, ga 'yan uwa da yawa ana ta harbi. Kafin nan, kafin mu ƙarasa wurin nan, naga an fara ɗauko 'yan uwa haka, sojoji sun harbe su. To mu kuma mun je can, 'yan uwa da yawa, to kuma sojoji sun tare hanya. Nan kuma gashi can ma sun laɓe a wurin bayan masara ana harbin mutane, a rasa da yadda za a yi. To a nan dai suna ta harbin 'yan uwa. Nan in ma ka dawo baya dai harbin ka za a yi, in kuma ma za ka gida dai harbin ka shi ma dai za a yi. A nan dai 'yan uwa dai aƙalla dai ni dai na ga mutane wanda aka harba kaman 10 haka a gurin. Sannan kuma da wani wanda an harba ma shi ya kasa tashi. To ana nan dai ana wannan harbin, 'yan uwa suna neman hanya su yanda za su koma gida dai ba a samu ba. To a nan ni ma dai ina ganin to bayan can masaran nan ni ina ta tunanin to ya za a ce sojoji sun shige masara suna harbin mutane ba a gani. Ni dai kawai dai irin dai na tafi ɗin nan. To yanda na gane sun laɓe, mu ga inda sojojin da muke gani ta gabanmu, to kuma harbin da aka yi min ni kuma ta baya, shine sai na gane lallai sun laɓe kenan a baya suna harbin mutane. To daga nan dai ni inda aka harbe ni a nan Park Road kenan. An harbe ni, lokacin ma an harbe ni ina tafiya. To daga baya kuma sai na ga na kasa tafiya, na zauna dai haka. 'Yan uwa ma akwai wanda suka tafi dai suka bar ni a gurin. Ikon Allah sai ga wasu 'yan uwa a mota sun zo suka sa ni a mota sai gidan malam. Daga gidan malam ne sai kuma aka yi da mu asibiti. Ina ganin kamar dai iya dai abin da na san zan iya tunawa kenan insha Allah.
Kamar wani asibiti suka kai?
Eh, bayan an ɗauke mu daga gidan malam, lokacin gidan malam ana duba waɗanda suka ɗan jikkata haka sosai. To daga wanda aka jikkata sai a ce to a kai shi asibiti. To mu inda aka fara kai mu sai aka kai mu Fudiya Islamic Center. Mun kwana kamar 3 haka a can. To ni daga baya dai gaskiya an maida ni gida tunda akwai bullet a jikina kuma ba a cire ba. An yi hoto sai aka maida ni gida. Sai bayan kamar sati 3 sai aka kai ni Wusasa. To a nan dai aka yi min aiki haka. Nan gefe ne bayan Gefe na haka. Eh, yana ɗan tashi ɗan kaɗan kaɗan, amma tashin ba wai da yawa ba haka. Ɗan saman kamar dai aikin ne zai dinga zafi. To amma dai da na je aka ɗan bani magani, insha Allah sai ya koma normal insha Allah.